To fa, turƙashi. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, matasa dai na ci gaba da fitowa domin tofa albarkacin bakinsu jim kaɗan bayan ɓullar wani abin fashewa wanda ake kyautata zaton bom ne, ake kyautata zaton abin fashewa ne wanda ka iya haifar da ƙalubale a Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma sai dai zuwa yanzu dai alhamdulillah, lafiya lau, babu wani abu da yake wanzuwa a cikin jihar Maraɗin a ƙauyen da aka tsinci wannan abin fashewa. Amma dai kawo yanzu hukumomi ba su tabbatar da sahihancin labaran ba, ba su fitar da sakamakon bincike ba akan wannan abu da aka tsinta aka ga ya faɗo. Sai dai al'umma 'yan gwagwarmayar matasan Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da fitowa domin tofa albarkacin bakinsu dangance da wannan al'amari, inda suke ƙwaƙwafi wajen binciko meye shi ɗin. Amma dai bara mu bakku da su domin jin irin yadda suka zanta akan wannan lamari. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa a kafatanin ƙasashen mu na ƙasashen AES da ma Afirka baki ɗaya. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Mutane da dama sun yi sharing wannan bidiyon na abin da aka samu, wani balan-balan ya faɗo a cikin jihar Maradi, a cikin wani ƙauye. Bon, na ce ba zan yi magana shi na research akan irin wannan abu menene shi. Eh, c'est vrai, abu ne na haraka iko, bombe ne, yana ya zama bombe ne, amma ku dibi research, ku bi ni har ƙarshe don ku tabbatar da research inda ni mun karanta tare. Allah ya sa mu dace. Da Allah ku muna sharing wannan bidiyo kuma ku muna like sosai, saboda wasu wanda zai kare rayukan sosai. Yan Niger, wala kawai mai gode ma Allah, wala Allah ne ke wasu ke ɗan mu. Wai hada na cikin group wasu ce wai sun taɓi wannan objet, har wani sun ɗauke su da hannu sun kai shi wani waje kuma suka mai da shi da shi. Allah shi kare mu baki ɗaya. Mu saurara. Da farko dai aka ce mi? Aka ce un engin métallique industriel ou militaire ancien, cela peut être une bombe ancienne. Shi na iya zama wani bombe ne na tsohin da har lokacin mulkin mallaka, colonisation, ya zamanto sun turbuɗe shi ne a wani waje haka, shi wani iska ya ware shi ko wani abu abin ga ya faɗo ko wani abu ko iska ne, amma ba na yanzu ne ba. Shi ya zama bombe ancien atomique ou non explosif, abin wanda ba a fara utilisation su bai hoshe ba. Ta yi wa kina akwai acid in bomb cikin mai wanda ya ce tashi. Aka ce un aspect métallique utilisé sans industrie construit de poids et parfois ancien de bus. C'est que shina iya kasance kayayyakin lokacin da aka yaƙin mulkin mallaka ne, irin tsohin kayan nan na militaire. C'est vrai, bombe ne, amma bombe ancien. To amma ba ta iya ba bai hoshe ba, da inda hoshe ba gani haka bai hoshe ba, akwai abin da acid inda cike cikin shi ya ida bai ida ba, Allahu a'lam. Abin da très important, abin da ake cewa danger au potentiel, ne pas toucher, ba a tabawa, kamar yadda bayan wasu na ji an ce ma sun taɓe shi ko har da su ɗauke su kai wani shiga wani gida a gani kuma suka mai da shi. Ɗan Nijar kenan. Même si l'objet ne fait pas bruit, ko bai motsi ko wani abu ko bai trembler mort, il peut encore exploser, saboda zahin rana shi na iya hoshe shi ko wani abu. Eh, saboda abin da an nawa kawai ku yi nisa da shi kawai. Eh, ku yi nisa da wannan abu har ya zama to hukuma sun zaka sun yi verify wannan abu ko sun ɗauke shi. Aka ce chaleur et le choc ou le déplacement peuvent être en danger. Kun gani ko? An ce zahi ko yawan motsa shin da ake yi, eh, shi na iya zama matsala. Aka ce il faut de ne pas manipuler, ba abin da kawai an matsala a aka so kada ku taba shi, il ne faut pas le frapper encore, gada a kwankwasa shi, il ne faut pas le déplacer, kuma gada a gushe shi. Ba da haka wasu riga sun gusuwa. Allah shi kare. A ƙarshe me aka ce? Aka ce ce qu'il fait très important, abin da ya zama to da gina muhimmanci kuma, prévenir les autorités locales, ku faɗa ma iko wanda kuke suke kusa gare ku haka, gendarme ne, défense ne, mairie ne, kuma haka force duka, kuna faɗa musu éloignez vos enfants, ku nisantar da yaran ku daga ciki, daga shi kuwa, marquez les endroits loin si possible, e ku zamanto nesa da inda abin shi. Aka ce ce n'est pas un objet mystique, ce n'est pas un objet, ba wani a ce abu na wani abu hakan ga wanda ya zamanto a ce wata halitta ko wani abu kan, ce n'est pas aussi quel que soit les choses, c'est une chose militaire, abu na wanda ya zamanto na iko na ancien, shi na zama abin bombe na iko ancien.
Aka ce abin da zamanto da na faɗa muku shi video ba a taɓi ne, kuma daga zamanto kuna kusa da shi, kuma ga zamanto kuna bin sai ba a sa ta ma aka ce tout ça peut exploser ko a'a, amma dai abin da aka ce matsala ne, ya zamanto an nisance shi. Allah ya sha mu dace. Ku yi partage ɗin wannan video sosai saboda wasu ma su gani su amfana, ko da an ga irin ire-iren wani abu a nan ga kiyayeya. Allah ban yi kare mu, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Mun ga waɗansu bidiyoka suna yawo a social media cewa a cikin jihar Maradi, cikin département ɗin Dakoro, Dakoro ma ƙauyen shi, wani abu ya faɗo daga sama. To magana gaskiya, mu ba za mu yi magana akan shi saboda har yanzu hukumomin mu ba su gaya mana ko menene shi. Saboda hukumomin ma ba za su iya magana akan shi sai sun je sun ba masana, wato scientific, su ne za su iya gane ko menene shi. Amma kuma kar a manta, a cikin ƙasar Namibi irin shi ya taɓa faɗowa, wanda aka je aka yi analysis ɗin shi, aka ce wani asteroid ne ya faɗo daga wata duniya can sama. Amma yanzu dai muna jiran confirmation daga hukumominmu mu ji koma menene shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. To wannan abubuwan masu kamar ball da kuke gani su ne aka ce sun waɗo ƙarfe 11 na safe yau a cikin jihar Maraɗi, a ƙauyukan Kornaka. Sai haɗu a cikin gari huɗu. Abubuwan ne suka haɗu a cikin garuruwan waɗannan guda huɗu wanda ba san ko ne ba, sai dai nan gaba hukumomi zai bincike a ji ko ne. Allah ya samu da alkhairi. Garuruwan da suka wada su ne akwai dajin Bauchi, akwai Ɗan Maɗi, akwai ni ne sunan garin ma guda na masu, sannan dai akwai Tsuke. Yau Allah ya sa mu yi alkhairi, Allah ya sa mu yi alkhairi, Allah ya sa ba wata mugunta ba ce ta wanga tsinannin Turawa. Allah ya sa mu.
Salamu alaikum Nigériens. Partagez, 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 ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Très très urgence. Akwai wasu abubuwa masu haɗuwa da sama tun jiya cikin jiha Maradi. An ka ce département kin Dakoro, wajen Kornaka, ga sunan ga. Waɗanga abubuwa sun hito da sama ne, waɗannan mutanen da a wannan waje hankalinsu ya tashi, ba su gane ko menene ba. Yalla ba muka ne, yalla menene an safa ba mu gane dai ko menene. Hankalin dai mutane bai kwanta ba wannan waje. Ana ta publier dai waɗanga abubuwa sun kace sama na sun ka ta faɗowa dai, ba su gane kowane irin abu ne. Ga yara, ga sojawa nan, ga mutane nan kundi bacci nan su ga suna suna ta dibe wanga abu ne, ba su san ko menene ba. An ce région kin Maradi, département kin Dakoro, cikin Kornaka, wurin da aka gai an kace Kornaka shine waɗanga abubuwa sun kai ta faɗuwa me ba a san ko menene ba. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing, ku yi partage, muna tare insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. La famille, ina muku fatan alkhairi. A jiya dai mun wani cikin wani ɗan butai da ya faɗo a yankin Kornaka, a gari na Kornaka za mu ce, jihar Maradi jiya, a yanda muka ga wani rahoton. Lalle gashi nan mako a village na Kornaka. Wannan ƙarfe ya faɗo shi na da kimanin nauyin kilo 6, 6 kilogram. Gashi nan kuwa za mu takaita muku. Kamar suna nuna cewa ba a san kowane irin ƙarfe ba ne. To akwai wata ƙasa wadda ita ma en 2011, en 2011 a cikin watan Disamba ya faɗo mata a ƙasar ta, sunan ƙasar Namibia. Namibia ne wannan ƙasa ma ban san ma wace ƙasa ce ba. Zan ɗora muku takardarta ku gani ita ma. Lalle kuwa kuma insha Allah 'yan Nijar ku kwantar da hankalinku, ba wani abu bane mai cutarwa kuwa. Insha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara ba ƙasar mu zama lahiya, Allah ba mu ci gaba mai ɗorewa. Ku yi partage kuma 'yan Kornaka hankalinku ya kwanta, ba wani abu na ba insha Allah. Ba wani abun cutarwa ba ne ko kuwa wani bam ne an kasa ko da sauransu, to ba haka ne ba insha Allah. Allah Ubangiji shi ƙara kawo mu Nijar ci gaba mai ɗorewa, shi kawo mana arziki mai ɗorewa insha Allah. Muna ma kowa fata.
To wannan kenan. Masu sauraro, al'umma kenan daga Jamhuriyar Nijar suke tofa mabambantan ra'ayinsu dangance da wannan abu na fashewa dai da aka wayi gari an tsince shi a jihar Maraɗin, a wani ƙauye da ke jihar, wanda wannan batu ne ma iya cewa alhamdulillahi.
Duba ga irin yadda shiru kake ji, babu wani abu da ya fashe, babu wani abu da ya faru a wannan ƙauye da wannan abu ya faru. Amma dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin tabbas hukumomi za su yi bayani, za kuma su magantu akan wannan al'amari wanda 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Muna fata Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya kuma tabbatar da dukkan wasu alkhairai a Jamhuriyar Nijar da ma wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, ya kawo agajinsa, ya kuma tsare dukkan wani shari da dukkan wani makirci da za a shirya shi akan wannan tafiya ta CNSP. Ilahu Jalla mai duka, ka agaza ka kawo tallafinka, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, iyakacin abin da ma iya kawo muku kenan a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci, cikin wannan kafa tamu mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan dai zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.